Hukuma da take a wannan jiha tamu mai albarka.
Na san a ma'aikatarka akwai enforcement waɗanda suke sanya yin wannan kula da harkar doka na cewa an sa a tsaftace muhalli ga waɗanda suka yi kunnen kashi, akwai tanadin da kuka yi zuwa gare su?
Eh, akwai tanadi kamar yadda zaka gani zuwa wani wata insha Allah wannan aiki za mu yi shi da jami'an tsaro, da duk wanda ya karya wannan doka ta fitowa ma za mu hukunta shi, za mu jami'an tsaro mu za su hukunta shi. Akwai kotu ta tafi da gidanka ta muhalli, da ita za a yi wannan aiki. Za mu hana fita a wannan gari da safe daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 10 na safe na kowace Asabar ta ƙarshen kowane wata insha Allah.
Muna tunkarar lokacin damina. Wani shiri ma'aikatar ta yi shiri dangane da guje ma ambaliya da toshewar ma'adanai?
To ga famanan sakatare nan, ga DG zaya wannan na ZEPA, Zamfara Environmental Protection Agency. Akwai motar mu da muke ƙoƙarin mu tanadi abin da za mu yi cikin wannan sati na kwalkwale kowace magudanar ruwa da take a cikin wannan gari namu mai albarka daga satin nan da za mu shigo insha Allah.
To wani kira gare ka zuwa ga gwamnati?
Eh, to kira da zan yi wa gwamnati shine a ƙara jajircewa, a ci gaba da ƙoƙari da ake da wannan ayyuka na alkhairi da aka kawo ma al'umma. Kamar yadda na faɗa daga farko, wannan ayyuka ba a saba da irin su ba a jihar Zamfara. Wannan ne karo na farko cikin shekara yanzu 24 tun da muka samu wannan jiha tamu mai albarka. Kuma Allah ya ba mu gwamna jajirtacce wanda yake da kishin wannan al'umma tashi. In kan lura da yanayin yadda gwamna yake, mutum da ya baro jin daɗin shi ya dawo cikin mu ya zauna domin a kawo muna sauyi, ya taimake mu wurin kawo sauyi da canji da zai kawo ci gaba da bunƙasa wannan jiha mai albarka. Abin da nake kira ga mutane na wannan jiha namu mai albarka shine su ƙara zagewa da goyon bayan su da ba mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal goyon bayan su da addu'o'insu. Idan suka yi la'akari da yanayin yadda shi gwamna yake, kamar na faɗa, mutum ne da yake son ci gaban wannan jiha. Babu wani abun da ya dame shi dare da rana da kowane lokaci kamar jihar Zamfara. To insha Allahu kuma a ƙudurorin shi da ayyukan shi da ya ɗauko na alkhairi zai kammala su. And ina ƙara amfani da wannan dama, ina kira ga dukkan mutane na wannan jiha tamu mai albarka da su dage da yi wa mai girma gwamna addu'a da fata alkhairi. Wannan ayyuka Allah ya bashi ikon kammala su, kuma Allah ya mishi jagoranci. To sai su waɗannan ne, bismillah.
Na me zaka ce dangane da wannan tsaftar muhalli da aka fito da sanyin safiyan nan?
Abin da zan ce shine za mu yi ma Allah godiya na shugabanmu, jagoranmu, kwamishinan mu yana tare da mu a wannan lokaci, kuma muna jin daɗin haka da kulawa da mai daraja gwamna yake yi kan gyara ma'adanai da muhallai da hanyoyinmu na magudanar ruwa kan ambaliya. Kuda ta zo, ba ma fata Allah ya tsira ya samu yi kilarin da wannan matsaloli.
Wani tanadi kuke yi ma, wani kira kuke ma wannan yaranku na ganin cewa sun ɗaura ɗamara na ganin cewa ana aikin nan tukuru ba dare ba rana?
Tanadin da muka yi aiko jiya ya gani, kai kaga al'umma fiye da mutum dubu nawa ka gani ma dawaki kawai. To ina a ce Zamfara State muka ga ya tura baki ɗaya. To sai mu
Menene kiran ka zuwa ga al'umma na ganin cewa sun tsaftace mahallansu?
To abin da zan ce kan al'umma shine kula da yadda muke yi, to su koyi da haka, su bi doka da oda don ci gaban jihar Zamfara da haɗin kan goyon baya kan mai daraja gwamnan jihar Zamfara.
Me za ka ce dangane da azamar kwamishinan muhalli ta jihar Zamfara na ganin cewa ya zo ana wannan aiki tare da shi kuma ga tsintsiya a hannunsa?
To abin da zai ma Allah godiya na mazan shi matashi, kuma ita addini ma ya kafu ne da matasa, kuma gashi matashi jajirtacce da shi muke yi tun da ƙarfe 6 ya faro daga lalan, kuma gashi mun faro nan, kuma ka gani, kuma kai tare da kuma muke ji ya kori gani. Alhamdulillah.
Shugaba mai Allah.
Shugaba mai Allah, shugaba mai Allah, da sanyin safiyan nan ga mu a wannan shiya. Me za ka ce dangane da wannan hitowar da aka yi ga kwamishina da tsintsiye shi a hannu tun daga can ana ta tsaftace muhalli?
To abin gaskiya ya yi armashi kuma ya bada citta, kwamishina da kai ne ya hito. Amma babban nasarar da an kai, kwamishinan matashi ne irin mu, kaga ya zo ya wake da shinkafa gaba ɗaya mun sadi da mu da shi. Muna kira ga mai girma gwamna ya ƙara taimakon mu da kan kayan aiki, a taimaki matasa da kayan aiki, sannan Kuma albashin mu muna fatan ya zama kan kari a saita mu da shi daidai da kowa.
Masha Allah. To menene kiran ka zuwa ga makarrabanka waɗanda ya zama su kuke aikin nan tare da su, na ganin cewa sun riƙe aikin su tukuru, na ganin cewa tunda kwamishinan muhalli da kai ne yana iya zuwa ya zo ya tsaftace muhalli, ina ga waɗanda suke wannan aiki?
Abin da babban kira na ga 'yan uwanmu matasa wanda muka jagoranta, to kowa dai ya gani, ba wai mu ba supervisor su koko abin gansu, kwamishina da kai ne ya hito. Da haka muna kira ga kowa da kowa ya hito mu ba da haɗin kai, mu tsaftace garinmu, mu ƙara gyaran garinmu don mu faranta mu mai girma gwamna rai ne.
To menene sakonka da ƙarshe?
To saƙonmu na ƙarshe, Ubangiji Allah ka ƙara jagoranci kuma ka taimaki mai girma gwamna wanda ya taimake mu ya aza mu ga hudayi. Ga munan duk matasa ne nan, kowa an ba shi harkar yi. To muna godiya, Allah ƙara mai jagoranci da lafiya.
Amin.
Allah kuma ya hitar da shi kunyan mutanen Zamfara. Allah ga ya bashi.